Shekara 3 da suka wuce, gwamnati ta ɗauki yaran mu waɗanda suke da takarda ta koyarwa har 5,000 akan 20,000 20,000, kuma za su akan shekara 2. To Allah cikin hukuncin shi, da suka cika shekara 2 bara, sai gwamna kuma ya ga saboda alfanu da kuma tagomashi da wannan tsari ya kawo a cikin jihar nan, sai ya ce to, da kuma al'amari na gurabu da ake samu na malamai da ke ajewa, ana ɗauka daga cikin yaran nan na N-Power ana ba su abin nan appointment na dindindin. Sai ya ce to, tunda ana samun wannan tagomashi, bari a ƙara musu shekara guda. Shine bara aka ƙara, ya kamata a ce sun yi shekara 2 a watan Yuni na bara, ya ƙara musu shekara guda. To yanzu wannan watan Yuni shine yake shekara 3, sun yi shekara 3 cif cif. Amma haka dai cikin su 5,000 da muka ɗauka a shekara 3 da suka wuce, kusan 1,160 sun shiga cikin tsarin koyarwa na gwamnati a matsayi na dindindin. Yanzu abin da ya rage mana cikin na farkon nan ba su wuce 3,600 da ɗan wani abu ba, wa'anda har yanzu suke cikin wannan tsari. To kuma ya kamata a ce wannan wata da muke ciki, Yuli, za su tsaye da Yuni za su cika shekarar nan 3 cif cif, har da shekara ɗaya da gwamna mai girma gwamna ya kara musu. To ganin wannan dama da ake ta samu, tunda ana samu daga ma'aikatar da ke kula da ilimin firamare, ana ɗan samun gurabu kuma ana ɗan ɗauka daga cikin yaran nan na N-Power, sai muka ga cewa bari a ba da shawara a gani ko mai girma gwamna zai amince. Mai girma gwamna ana tunkara shi da wannan magana, ya ce ai ba abin da zai hana wannan tsari ya ci gaba. Ya ce to, amma dai ya ƙara musu shekara guda yanzu, daga wannan wata wanda muke ciki na Yuni hijira 2021 zuwa Yuli kuma na hijira 2022. Kun ga shekara guda kenan cif cif ga waɗannan 3,000 da ɗan wani abu da suka rage. Su ma kuma malaman secondary school waɗanda cikinsu mun ɗauki 2,000, su ma sun yi shekara 2 bara, mai girma gwamna ya ƙara musu shekara guda. Yanzu su daga Disamba ɗin nan, wannan watan 12 da za mu je zuwa January, February, March na shekara 2022, su ma za su cika shekara 3. To amma su tunda suna da sauran lokaci, ba mu ɗauki wani matsayi a kansu ba. Amma dai waɗannan 3,000 da ɗan wani abu da suke gamawa wannan watan, to su ne mai girma gwamna yanzu ya ce to abin da ya kamata a ƙara musu shekara guda. Saboda haka za su ci gaba da koyarwarsu daga wannan watan in ya ƙare, June ɗin nan da muke ciki. Za su fara daga 1 ga watan Julai har 1 ga watan Jun na baɗi in Allah ya kai mu, suna cikin wannan tsari. Wannan shine muka ga ya kamata mu yi amfani da ku a matsayinku na kunnuwa da idanuwa na jama'a, mai muku wannan bayani, wannan tagomashi da mai girma gwamna ya yi, wanda muke fata Allah cikin hukuncin shi ya taimaka mana ya raba mu da wannan tashin hankali na rashin aikin yi a matasa da ke cikin jihar nan tamu. Ya kamata kuma ku sani cewa gwamnatin nan, duk da ƙarancin kuɗin nan da ake ciki, bata fasa biyan malaman nan ba duk wata na Allah. Sadda za a biya ma'aikatan gwamnati, sadda za a biya malaman makaranta na secondary school, wannan lokaci ake biyan wa'annan yara na N-Power. Duk sadda aka biya albashi, su ma albashinsu na nan ready. Za ka ga ɗan tsaikon bai wuce 'yan awoyi an biya kowa. Lokacin da aka bani albashi, ina da yaro mai yin N-Power gidana, washe gari zai ce mani ko kwana ko awa dai tsanani awa 48 sun samu kuɗaɗensu. Kuma wannan ba wani abu ba ne, saboda stages ne na payment. Su bankuna, ƙananan bankuna ke biyan su. Saboda haka in aka ba manyan bankuna kuɗi, sai sun zauna kuma sun yi breaking nasu, kuma sun tura ma 'yan ƙananan bankunan nan kuɗaɗe, sannan su biya malaman nan. Shine kawai ya kawo bambanci. Ba don haka ba da tare za mu riƙa ansa kuɗaɗe tare da su. Kuma ya kamata ku sani cewa daga fara tsarin nan a July, watan July hijira 1918 zuwa yau, wannan 5,000 da aka ɗauka, gwamnati ta kashe kuɗi a kansu, ta kashe miliyan 3,600 zuwa yau. Sannan su malaman makaranta na secondary school da muke biyan su 25,000 biyar duk wata na Allah, daga sadda aka engaging ɗinsu har zuwa wannan watan da muke ciki, an kashe kuɗi, an biya allowances ɗin shi in the sum of a kan kuɗi miliyan 1,800. So in kun haɗa, kun ga kusan Mun biya kuɗi kusan miliyan 5,000 daga hijira 2018 zuwa yau June ɗin nan. Mun biya kuɗi sun kai miliyan 5,000 ga wannan akan allowances ɗin nan na yaran nan. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba gaskiya fi sabilillahi. Muna godiya ga gwamnatin jihar Katsina da ta bullo da wannan tsari. Muna godiya da kuma sauran jama'a da malaman nan da suka jajirce, saboda rahotannin da ke ta zo mamu ba mu taɓa samun wata matsala ba daga wajen malaman nan a ce, saboda in ka je wasu wuraren ma kusan malaman S wannan suke riƙe da makarantun nan, ko kuma su suka fi bai da ƙoƙari, suka fi bai da ƙoƙari fiye da malaman da aka sani wanda suke regular malamai. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Muna godiya, Ubangiji Allah ya taimake mu.